الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Albayyinat, inda muke karanto ayoyin Alkur'ani, ke fassara su, mu yi tadabburi a cikin su domin ya ƙara mana imani, ya zamanto ya ƙara mu kusaci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Cikin wannan shirin kamar kullum a tare da manya-manyan malamai wanda su ke duba waɗannan ayoyi kuma su yi bayani a kansa. A dama gare ni akwai Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, sannan a dama gare ku akwai Sheikh Malam Amin Ibrahim Daurawa, sai kuma ni Abdulkadir Ismail wanda za mu gabatar da shirin tare da su. Hakika idan ba a manta ba, cewa malamai sun yi bayani akan abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya koro yake ƙididdiga su na albirru, nagarta da biyayya ga Allah Subhanahu wata'ala. Kuma malamai sun yi bayani akan ɗaiɗaikun waɗannan abubuwan. Yau za mu tashi a shafi na 28 inda Ubangiji mai girma da buwaya yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, Allah ya wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda ya wajabta waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, dan ku zamanto masu takawa. Ayyaman ma'dudat, waɗansu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan aw ala safar, wanda ya kasance ba shi da lafiya a cikinku ko kuma yana cikin balaguro ne, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to ya rama waɗannan kwanakin a waɗansu kwanaki da za su na daban. Wa alal ladhina yutiqunahu, suke iya yin azumin amma kuma suka fifita su sha fidiya, su ciyar ta'amu miskin, abincin miskini guda ɗaya. Faman tatawwa'a khairan, wanda yayi ƙari yayi taɗawu'i na alkhairi, wa huwa khairul la, shi ya fi masa. Wani fa wanda yayi azumin shi ya fi masa akan ya sha. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ku yi azumin shi ya fi muku alkhairi da a ce kun sani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan azumi, watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alkur'ani a ciki, hudan linnas, domin ya zamanto shirya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, da kuma wato bayyinatin min alhuda, wa hujjoji min alhuda na shirya, wal furqan, da kuma rarrabewa. Wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda yake halarce a lokacin da watan ya shiga to ya azumci wannan wata. Wa man kana maridan aw ala safarin, wanda ya zamanto ba shi da lafiya ko kuma yana cikin balaguro, fa iddatun min ayyamin ukhar, ya rama abin da ya sha a cikin waɗansu kwanaki na daban. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana so muku sassauci ne, sauƙi ne. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya son tsanani a gare ku. Walitukmilu iddata, kuma domin ku cika kwanakin watan azumin. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, kuma ku yi kabbara ku girmama Allah a cikin abin da ya shiryar da ku na yin azumin. Wala'allakum tashkurun, kuma dan ku zamanto masu gode wa Allah.
Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ka ce da su dab na kusa da su. Ujibu da'watad da'i idza da'an, na amsa roƙon wanda ya roƙe ni. Falyastajibu li, saboda haka su amsa umarni na, su bi umarni na, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, dan su samu shirya. Waɗannan ayoyi guda huɗu ko guda biyar wanda suke cikin wannan shafi, malamai za su yi duba a cikinsu, sannan kuma za a yi bayanin irin wato ɓoyayyun ma'ana wanda suke buƙatar tadabburi da tintintini wanda za su ƙara mana imani a ciki. Da muka duba za mu ga ayoyin malamai za su yi bayani. Wasu ayoyin ce wanda zai iya ya sha, wanda zai iya yin azumin ya iya sha ya ciyar. Wannan hukuncin ko yana nan ko baya nan, malamai za su ƙara bayani a ciki. Kuma a cikin wannan wata da muke ciki, watan azumi, wato abin kula ne sosai abin da malamai za su faɗa a wannan, saboda zai ƙara sanya wa mutum ya san muhimmancin wannan wata da muke ciki, domin wata ne da aka saukar da Alkur'ani a ciki, wata ne da aka so mu yi wannan ibada mai girma a ciki, wanda kuma mutum zai ƙara imani, zai ƙara zabura idan ya fahimci hikimomin da Allah subhanahu wata'ala ya kimsa a cikin waɗannan ayoyi.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ayoyin azumi da malam ka fassara mana, za ka ga dokoki ne kusan kashi biyu suka gabace su: kisasi da kuma maganar wasiya. Sannan sai aka zo aka yi magana akan azumi da wajabcinsa. A haka sai ka ga kamar babu alaƙa tsakanin kisasi da wasiya da kuma azumi. To amma in kai ta'ammuli kamar yadda malaman da suke magana akan munasaba tsakanin aya da aya ko sura da sura, za ka ce akwai dangantaka. Domin a nuna maka wani lokacin akan fara abu, a fara shi kamar watan daga mai tsauri zuwa mai sauƙi. Kaga yanzu ai hukunci ne maganar azumi, ko da ina da tsauri, amma tsaurinsa bai kai tsaurin kisasi ba. Kuma azumi ko da ina da tsauri, bai kai tsaurin umarnin da aka yi da wasiya ba. Domin wani zai iya yin azumi amma ko ba zai iya tsare wasiya ba in an bashi. Zai iya karya ka'idar da aka ce da shi. Zai iya yin azumi amma in aka ce da shi a zo a zartar da hukuncin Allah akan wanda yi abin da Allah ya ce a zartar masa da hukunci, sai ga ba zai iya ba. To saboda haka wannan ma za a ce zai iya zama kamar akwai dangantaka, ko kuma don a nuna mutane al'amari na addini ana bin mutane ne daki-daki, ba a kawo musu abu a lokaci guda. Azumi da Allah Maɗaukakin Sarki aka buɗe ayoyinsa da ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Zaka ga shi azumi, kada mutum ya ji an ce da shi ya daina ci, ya daina sha, ya kaucewa duk wani abu na sha'awarsa a lokacin da yake azumi, ya ga kamar an ɗora masa wani nauyi ne, kamar shi kaɗai aka zaɓa aka ɗorawa. Sai Allah ya ce kama kutiba alal ladhina min qablikum. Watan ɗora a yi azumi ba mu kaɗai ne al'umma Annabi Muhammadu aka ɗora mana ba. Sauran annaba su ma sun zo da azumi, sannan al'ummominsu an ɗora musu yin azumi. Sai dai ka ce watakila ko akwai bambanci a cikin yadda suke gudanar da azuminsu da namu, amma dai mun yi tarayya a yin azumi. Kuma tun da aka kawo magana kutiba, to za mu koma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Kaga azumi furida a nan, sannan kuma hadisi ya nuna mana ɗaya ne daga cikin rukunai na addinin musulunci, wanda musuluncin mutum baya zama cikakken musulunci in dai da lafiyarsa, yana halin zaman gida, ba shi da wani uzuri, a ce azumi ya yi, ya ce ba zai yi azumi ba. Kuma azumin nan ba kawai abin da ke cikinsa magana ce ta ajiye yunwa ba. A'a, akwai wasu muhimman abubuwa a cikinsa. Kaga akwai amfani da mai azumi zai ci ta ɓangaren jikinsa shi kansa.
Akwai amfanin da mai azumi zai samu ta hanyar ruhinsa, sannan akwai amfanin da mutum zai samu ta hanyar zamantakewa.
Mm.
Kuma in ka kalli rayuwar azumi za ka ga duk waɗannan abubuwan guda biyu, guda uku gaba ɗayan haɗa su: fawaid jasadiyya, fawaid ruhiyya, fawaid ijtima'iyya.
Mm.
Idan mutum ya ɗauki azumi kuma ya saka kyakkyawan niyya, yana mai bin umarnin Allah a cikin yin wannan azumin nasa, to jikinsa ikan samu lafiya.
Lafiya.
Duk da asarin da yake cewa tasihhu a sumu tasihhu, ko da da magana a kansa, amma dai zaka ga ma'ana ce wacce take mai kyau.
Sumu.
Kuma in mutum ya yi azumin shi zai ji a jikinsa. In ka ga mutum ya yi azumi bai samu wannan tasirin ba a cikin jikinsa, to bai tsare dokokin azumi din ba.
Eh.
Tunda ai azumin ba kawai iya kame baki ba ne, ɗaure ciki, ɗaura mazagi, da ba iya nan ba ne kaɗai. Akwai kuma wasu abubuwa wanda muke raina, kamar maganganu wanda harshe yake yi.
Mm.
Za ka ga mutum yana azumi amma gashi nan ina ta yin abubuwa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu.
An yada ta'amahu wa sharab.
Kawai je ma ci gaba da abin da yake so in dai ba zai iya kame bakinsa ba.
Mm.
Ƙaulul zur magana ce ta ƙarya. Watakila za ka ga idan azumi ya zo ai akwai hada-hada da take ƙaruwa.
Sosai.
'Yan kasuwa hada-hadarsu tana ƙaruwa.
Mm.
Kowane mutum za ka ga abubuwansa sun ƙaƙƙaru. To a cikin wannan za a iya samun 'yan kurakurai, to sai mutum ya kiyaye. Akwai maganar tsare ido haka, akwai maganar tsare hannu, ka san me za ka karɓa, me kuma za ka taɓa, da dai sauran abubuwa wanda duk suna cikin wannan za a iya samu a cikin azumi. To sannan sai maganar shi kansa maganar lafiya ɗin. Za ka ga idan mutum ya ɗauki azumi zai koyi tsara wa kansa yaushe ne zai ci, yaushe ne ba zai ci ba. Tunda in baki buɗe, in an zo an zauna ma, daga cikin al'adu na mutane suna cewa ba a zama baki an rufe shi ɓam, ba a magana kuma ba a tauna wani abu. Shi yasa ga an ajiye alawa, an ajiye goro, an ajiye cingam, an ajiye wane ne haka. Amma a wannan mudda ɗin gabaki ɗaya sai aka ce duk waɗannan abubuwan kai nesa da su. Kaga shi ma mutum zai koyi tsari. Shi yasa suke cewa wanda yake yin azumi idan yana da fama da jin nauyin jikinsa, yin azumi in dai an yi shi kamar yadda ya kamata a yi, to sai ka ga nauyin jikin mutum ya ragu.
Mm.
Shine abin da suke maganar inqasul wazn.
Mm.
Za ka ga mutum ya ɗan samu raguwa, ya dawo ɗan cakaras kamar yadda ake cewa.
Masha Allah.
Ko da yana da ƙiba, in ka kalle shi za ka ga ya yi fayau da shi, komai nasa ya koma daidai.
Eh. Eh.
Sannan kuma maganar abin da ya shafi ruhi shine maganar takawa ɗin nan da Allah ya ce la'allakum tattaquna.
Mm.
Yin azumi zaka ga ikan sa mutum sai ya zamanto ya samu kamun kai, abin da da baya jin tsoron yi, to yanzu da yake yin azumi sai ka ga ina iya yin wannan abin.
Mm.
Kamar yanzu kuma sannan maganar harkar zamantakewa, zaka ga yadda mutane suke taruwa a lokaci guda sai ibadar da ba sa yin ta tare, taruwa wajen a ci abinci ko a raba abinci ko a yi sadaka da makamantansu, wanda abubuwa ne suna da yawa dai wanda watakila malamai za su sake duba ko waɗannan ko kuma wasu.
Na'am.
To Allah ya saka muku da alheri. In muka duba wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Mm.
Abubuwa guda uku sun fito a cikin wannan aya. Akwai imani, akwai azumi, akwai taqwa.
Mm. Mm.
To idan muka duba farkon Alkur'ani ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin.
La raiba. Hudan lil muttaqin. Mm.
Wannan Alkur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. To wannan tsoron Allah shine ake faɗa hanyoyin da za a same su.
Mm.
Shine Allah yake addada su, in kun yi kaza za ku samu takawa, in kun yi kaza za ku samu takawa. Irin wannan la'allakum tattaqun din Allah ya maimaita shi so shida a cikin wannan sura gaba ɗaya ma ana so shida, so huɗu a wannan sura, so biyu kuma a surori. In ka duba can wato inda Allah ya maganan khuzu ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma
Kuru
Wadhkuruhu
fihi, sai ce la'allakum tattaqun.
la'allakum. Mm.
Kutiba alaykumul qisasu.
Wa huwa kurhun lakum.
Nan baya da muka karanta,
kutiba alaikum
Eh.
walakum fil qisasi
Fil qisasi hayatun ya ulil
hayatun
hayatun ya ulil
albab
ya ulul
albabi la'allakum tattaqun.
la'allakum tattaqun. Mm.
tattaqun
Haka nan shi ma kuma kutiba alaykum la'allakum tattaquna.
tattaqun.
To muka duba la'allakum tattaquna ana nufin ga hanyoyin samun takawar, kamar wannan shine ta'lil.
Kana son taƙawaccen da aka faɗa hudan lil muttaqin, to yin azumi yana ciki. Khuzu ma atainakum bi quwwatin yana ciki. Walakum fil qisas hayatun ya ulil albab la'allakum tattaquna yana ciki. Sai aka yi ta faɗin la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. To kaga kenan ashe Alqur'ani farkonsa yana da alaka da tsakiyarsa, tsakiyarsa yana da alaka da ƙarshensa.
Ƙarshensa.
Abin da ya ce hudan lil muttaqin, to kuma ga hanyoyin da ake samun wannan takawa din, daga ciki akwai ɗabbaka dokokin Allah. To kuma dokokin Allah nan sai Allah ya kasa su da yake jarabawa ne kashi-kashi. Wata ibada zaka ga kalbiya ce, wato daga zuci take, kamar allazina yu'minuna bil gaibi. Kaga in ka hada shi da allazina yu'minuna bil gaibi, ka hada shi da imani yu'minuna bil gaibi, to kaga imani wani abu ne a zuciya yake ɗarsuwa, sai kuma ayyuka su fassara shi, ayyukan gabai da ayyukan baki sai su fassara shi. To kaga ashe akwai alaka tsakanin allazina yu'minuna bil gaibi da kuma ya ayyuhal ladzina amanu. Sannan la'allakum tattaquna yana da alaka da hudan lil muttaqina. To shi kansa siyam din, shi siyam yana da alaka da allazina yu'minuna bil gaibi, domin a cikin dangogin ibada badaniya akwai ibada badaniya zahira kamar sallah, akwai ibada badaniya batina kamar azumi. Ba wanda zai ga wani mutum ya ce wane yana azumi idan ba Allah ta'ala ba. Shi yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi.
Wa ana ajizi bi.
Ɓoyayye ibada ce wannan imanin da kace allazina yu'minuna bil gaibi, to sai Allah ya saka kai ma kai wata ibada ɓoyayya wanda ba wanda ya san kana yi sai Allah. Kuma a cikin nau'in ibada ta badaniya batina, babu ibada da take zama jarrabawa ga ɗan adam irin azumi.
Mm.
Domin ba wanda zai san kana yi. Ta yiwa baka yi niyya ba, ta yiwa baka ɗauka ba, ta yiwa ko ma baka ci komai ɗin ba a fili, a ɓoye ka je ka ci wani abu, kuma ka fito ka ce kana azumi, ba wanda ya sai ƙaryata ka. To sai Allah yake son ya haɗa mana alaƙa tsakanin yin azumi yana da alaƙa da allazina yu'minuna bil ghaibi. Tunda kai imani da Allah, kai imani da duk abin da Allah ya faɗa wanda baka gani ba, to shi ma Allah yake so ya sa ka wata ibada da ba wanda ya gani sai shi. Domin ya gwada wancan imanin naka cewa idan ya sa ka wani abu ɓoyayye kai da shi, za ka yi ko ba za ka yi ba. To shine sai Allah ta'ala ya ce to kutiba alaikumus siyam. Mun kamar yadda Liman ya gaya mana, azumi kusan da yake a nan gurin kaɗai aka yi maganarsa a cikin Alkur'ani, wata sabuwar jarabawa ce ga musulmi cewa ga wani nau'in ibada, wata ibadar ka ba da abin da kake so, wata ibada kuma ka aje abin da kake so, wata ibada ka fidda abin da kake so. In muka koma can za mu ga allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Kaga sallah tana da alaka, ibada badaniya ce zahira. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kaga ibada ce maliya zahira. To sai Allah ya kawo wata ibada ita kuma da ibada ce badaniya ce amma batina. Sai Allah ya dabdin su da wannan cewa kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi. To azumi sai ya zama shi kuma nau'i ne na bari. Kamar da liman ya gaya mana, wani ɗan adam zai iya fidda abin da yake so ya bayar, amma ba zai iya shigar da kuma abu, kamar idkhal ne da ikhraj.
Mm. Mm. Mm.
Zakka fitar da abin da kake so ne, azumi kuma barin abin da kake so ne. To sannan can da Allah ya mana maganan wasiya, ai maganar dukiya ce ake magana. Kaga dukiya tana da alaka da fitar da abin da kake so.
Mm.
Haka kisasi shi kuma yana da alaka da fitar da abin da mutum yake so.
Mm.
Yadda mutum ya je ya cire ran wani yana son nasa ran, to shi ma a cire masa nasa ran.
Mm. Mm.
In an cire masa nasa ran, gobe wani in ya ga ana cire rayukan wanda suka cire rayukan wasu, to shi ma ba zai tunanin ya cire ran wani ba. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisas hayatu.
Mm. Yeah. Mm.
To kaga tunda abin shigarwa ne da fitarwa da bayarwa da hanawa, to kaga tanawu'i ne na dangogin jaraba da Allah yake wa dan adam a cikin ibada. To dan ya mana tasliya, abin da ake kira tasliya, sai ce ba kanku farau ba, ba ku aka fara wajabta azumi. Duk da iya samun saɓani akan mudda da lokaci, ko a ce muddar ko lokacin ko kaifiya za ta iya bambanta, amma Allah ya ce azumin da na ce ku yi ba ku ne farko ba. To kuma duk sanda aka ce maka za a yi maka abu ko ka yi kaza amma ba kai ka fara ba, wannan yakan sa maka zuciyarka ta kama sassauci.
Mm.
Kamar da suka ce kan sa'o tana cewa walaula kasratul baki na hauli ala ikhwani laqataltu nafsi wala yabkuna misla aki walakin usalli nafsa anhum bit-ta'assi.
Mm.
Tace in banda na ga mutane ana musu mutuwa su ma suna yin haƙuri, Ta ce to da zai kashe kaina, da ni kaɗai aka taɓa wa mutuwa ba a wa wani na gani ba.
Mm.
Ta ce da zan kashe kaina. Ashe musifa in tana sauka kan wasu, kai ma takan maka sauƙi ka ɗauka.
Haka.
Shi sa Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Kun tattaqun.
Sannan kutiba ala kama kutiba alal ladhina min qablikum. Min qablikum ya nuna al'umma annabi ita ce al'umman ƙarshe.
Mm.
Dan ba a ce za a rubuta wa waɗanda za
Wanda za su biyo baya ba.
Za su zo ba.
su biyo bayan mu ba. Min qablikum, wanda suka gabace mu. Ashe kafin mu an yi addini, an yi shari'a, an yi musulunci, an saukar da wahayi, an ba da dokoki.
Mm.
To dan mu cika, wato ya zama duk wata jaraba da aka waɗanda suka gabata suka ci suka samu daraja, mu ma Allah sai ya saukar mu da waɗannan cewa kuma kutiba alal ladzina min qablikum.
Mm.
Sannan kuma wannan ya nuna addinin Allah ɗaya ne.
Ɗaya ne. Mm.
Yadda Allah yake saukar da dokoki a baya, haka yake saukar da dokoki a gaba. Sai ya nuna annabawa akan tsari ɗaya suke yi. Yadda aka jarabci al'umman wani, su ma an jarabci al'umman wani. Shi yasa Allah ya ce hikima gaba ɗaya la'allakum tattaquna. Sai lokaci ya za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo insha Allah za mu ɗora. Lillah jama'a, mun dawo domin mu ɗora daga inda muka tsaya, inda muke magana akan ayar azumi, wanda Allah ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyamu. As-siyamu lughatan yana nufin al-imsak, wato mutum ya kame bakinsa ko ya kame wani abu da yake aikatawa, sawa'un magana ce ko aiki ne ko motsi ne, ya zo da wannan ma'anar. To amma a shari'a yana nufin al-imsaku anil muftirati min tulu'il fajri ila ghurubi shams bi niyyati ta'abbudi lillah, kamewa ga barin abin da zai karya azumi tun daga ketowa alfijir zuwa faduwar rana da niyyar ibada da Allah. So kuma azumi kamar yadda Malam ya gaya mana hawa kusan huɗu ne. Akwai rayuwarka gaba ɗayanta azumi ce, domin abubuwan duk da Allah ya haramta maka ya ce kai azumin su. Kakka sha giya da bakinka azumi ne, kakka ji barna da kunnenka azumi ne, kakka kalli barna da idonka azumi ne, kakka shaƙi barna da idonka azumi ne. Har ma Ibnu Qayyim ya ce azumin nan ya kai 25 a cikin Madarijus Salikin. Ya ce domin kowace gaɓoɓin nan naka kowace tana da hukunce-hukunce guda biyar. Akwai abin da yake haramun, akwai abin da yake wajibi, akwai mustahabbi, akwai makaruhi, akwai mubahi a hancinka, haka a idonka, haka a kunnenka, haka a cikinka, haka a bakinka, haka a ƙafarka, haka a hannunka. Duk waɗannan suna da hukunce-hukunce guda biyar yadda za ka wuce musu. To akwai azumi daga bangon rayuwarka zuwa mutuwarka azumi ne.
Mm.
Sannan akwai kuma azumi na wato wanda Allah ya wajabta mun, shi yasa ya ce ayyamin ma'adudat. In muka duba kwana 365, mutum yakan yi kwana 30 ne ko 29.
Mm.
Daga nan mutum ya gama. Shi haka ayyaman ne ma'adudat, kwanaki ne Allah ya ce ƙididdigaggu, ba shekaru ba ne, ba watanni ba ne, kamar 10% ne ma a shekara. Domin mutum ya ɗauki azumi zai ga cewa ba zai wuce 10% ba.
Mm.
Tunda wata 11, idan kai wata ɗaya ka sha wata 11, ka yi wata ɗaya cikin wata 12.
Mm.
Kaga in ka bi ta awanni ko ka bi ta satuttuka, sati 52 a shekara, ka yi sati 4 da kwana 2.
Mm.
Kaga in ka ɗauki kwanaki kwana 365, ka yi kwana 30 ko 29. In ka bi watanni, ka yi wata ɗaya cikin wata 11. In ka bi satuttuka, ka yi sati 4 a cikin sati 52. Kaga ashe ayyaman ne ma'adudat.
Ma'dudat.
Gafarta mana.
Allah ya saka da alheri. To idan muka duba, ƙara duba dai akan ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam. A wannan wato kamar yadda ake wato koyaushe lafta Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda Ibn Ashur yake faɗa a cikin tafsirinsa, yayin da Ubangiji ya sa abu mai nauyi, wani sai ya rinka amfani da kutiba, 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 saboda mutum ya ɗan je wato ɗan nauyin ya ɗan yi ƙasa. Amma yayin da Ubangiji zai maganar rahama sai ya ce kataba, ce kataba ala nafsihi rahama. To wannan kataba ɗin da kutiba kamar ana rarrashin mu ne kafin mu fara tare da waɗansu abubuwa, duk da an yi mana muƙaddimar cewa za mu iya, shine ya ayyuhal ladina amanu. Imanin nan yana nan tare da mu, saboda haka ba ma kamar mu wato muna da wannan garanti. Ɗaya daga cikin malamai a wannan zamani yake cewa wannan ayar na ɗaya daga cikin ayoyi da suke nuna wato girman darajar wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce saboda da aka ce kutiba alaikumus siyam, Allah ba cewa yayi wato wani abu ya yi wallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, na wajabta muku yin azumi. Sahabbai ba su tanka sun ce komai ba, kawai sai suka ɗau azumin sai suka ci gaba da yi. Amma banu Isra'il da aka ce musu inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqa, suka ce atattakhiduna huzwa, wa izgilanci za ka yi mana.
Suka tambayi Annabi Musa, to ko ma ka tambayi Allah kaza, ya launin kaza, ya kaza, ya kaza. Amma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa yayin da suka taso a jahiliya su basu ma taso kan cewa sun gaji annabawa ba, ana cewa kutiba alaikum siyam, sai suka ɗauka. Sai aka ce to wannan yana nuna wato falalar wannan al'ummar da sauri inkiyadin ta miƙa wuya ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Daga cikin abin da malamai suke faɗa game da malamai wanda kun yi magana a kansu, shi kama kutiba alal ladina min qablikum, sai suka ce to wannan kenan ibadar azumi ibada ce da Allah yake tsananin santa. Kamar yadda shi Ibn Taymiyyah ya magana, ya ce jami'ul umam, ai dukkan wata al'umma ma inda an aiko mata annabi an sa musu su yi azumi, ba wai kawai Yahudawa ko kuma bayan abin nan ba, dukkan su an sa. Suka ce to ibadar da Allah subhanahu wata'ala bai ƙyale wata al'umma ba sai da ya sa ta ta yi, to Allah na son wannan abu. Saboda haka ya kamata ya zamanto kenan mu riƙe wannan ibadar, wanda kwadaitarwa ta farko, kwadaitarwar wato farko kenan kan cewa kowa fa a cikin mutanen kirki da Allah yake son su ya sa su yi wannan ibadar da yake so. To kuma sai aka zo mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce mana kama kutiba alal ladina min qablikum, sun karɓa. To sai aka ce kama kutiba alal ladina min qablikum, sai aka ce kamar ilham ne, wato kamar zaburarwa ne akan cewa to ku da kuka zamanto khairu ummatin, kar ku yadda waɗancan da suke koma bayan ku sun yi ku kuma ku kasa yi. Saboda haka ya kamata ya zamanto tunda an rubuta waɗancan sun yi, ku ma yanzu an rubuta muku, to kar ku yadda waɗancan su fi ku. Kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su suke riko. Ibn Taymiyyah yana da maganarsa misali a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, a lokacin da ake cewa kama kutiba alal ladina min qablikum ɗin nan, tattaunawar shin shi su ma azumin su irin namu ne daidai da waɗannan abubuwan. Shi yana cewa ya ce tunda aka ce kama, ya ce irin namu ne, to sai dai kawai ba su bi umarnin Allah ba, sun canza lokaci, sai wannan lokacin zafi ne, bari mu canza mu mai da shi lokacin sanyi. Wataƙila wannan kamar yadda wataƙila waɗansu daga cikin nasara suke yi, sai a mayar da shi dare, mai da shi wani lokaci daban. Amma asalin sa musu su ma irin namu ne, to amma sai suka canza, to mu kuma kar mu yi wannan canjin, mu bi abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mu yi. Malamai suna magana cewa a cikin wannan abubuwa guda uku, kamar yadda malam kai ishara zuwa gare shi, yayi wallazina amanu, farko wannan kamar tawdi'a ne, imaninka, sannan an wajabta maka, sannan kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ka, la'allakum tattaqun. Kuma duk gaba ɗaya ma an ka ɗauka ayyamin ma'dudat ne, ba fa waɗansu kwanaki ba ne, wani abu da zai tayar maka da hankali. Akwai wata latifa da malamai suke faɗa idan sun ce la'alla, sun ce la'alla idan ta zo ba'da al'amri wa hiya lit-ta'lil, wani ba ana allala dalilin kenan. Me yasa za ku yi azumi? Saboda ku samu takwa. Me yasa zai zamanto ku gode, me yasa zai zamanto tukabbiru Allah ala ma hadakum, wanda ubangi wanda ayoyin da za su biyo baya, la'allakum tashkurun, dan waɗannan aikin da kuka zamanto kun yi ne. To wannan kenan mutum zai kula sosai a babin azumi da kuma babin cewa ya duba ya ga cewa girmamawar nan da Allah subhanahu wata'ala ya marda, kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zamanto ya kula sosai. Attaqwa kamar yadda malamai sun yi ishara zuwa gare shi, ko kuma kamar yadda malam ya yi ishara zuwa munasabar wannan aya, waɗansu malamai suna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya wato nanata mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ya ban kwana da mu, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaghtu. Wannan kusan yana daga cikin ƙarshe ƙarshen abin da manzon Allah ya sai suke cewa to waɗannan ayoyin sai aka jero mana da su, walakum fil qisasi dima'ukum, jinananku, kutiba alaikum abin nan idza hadara abin nan kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, kuɗi kuɗinku, amwalakum, saboda haka ku taba nan.
Hayat.
Kuma a arad shine abin da malam ya yi ishara zuwa wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zuri ko kuma fa idza kana yawm sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Kada mutum ya taba mutuncin wani a cikin azumi. Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku Ubangiji ya jero su saboda su ne kusan daga cikin mafi muhimmancin inda ake samun tuntuɓe na ɗan adam, ko mutum ya taɓa dukiyar wani, ko ya taɓa ran wani, ko ya taɓa mutuncin wani. To azumi ya zo ne bayan mutum ya bar bai taɓa dukiya ba, bai taɓa rai ba, to mutunci kuma azumi zai zo ya koya mar. Saboda suka ce sumu ne lin nafs, Rai za ta samu ɗaukaka saboda za ta samu ittisali ga Ubangiji. Shi yasa cikin hadisin Abu Huraira Ubangiji yake cewa ya da'a ta'amuhu wa sharabuhu wa shahwatahu min ajli.
As-sawmu li.
Yawwa, saboda haka zai bar wannan abun, ba zai zama ya taɓa komai ba. Na'am.
Nan da Allah maɗaukin sarki ya ce la'allakum tattaqun.
Na'am.
Wasu malaman suna cewa tunda Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To in dai an amsa wannan umarnin na Allah, an yi azumin kamar yadda ya ce, to za a samu takawar. Ita kuma takawa ɗin nan ana fassara ta da barin abin da Allah yake so da yin abin da Allah yake so. So amma sai aka ce a nan kamar wanda ya samu azumi ya yi shi daidai, to zai samu wiƙaya ne baina huwa bainan nar, wiƙaya baina huwa baina ghadabillah.
Masha Allah.
Watan sannan kuma zai samu yarda ta Ubangiji. Kaga abubuwa guda uku mutum zai samu kenan. Allah ya tsare shi shiga wuta, ya yarda da shi, sannan kuma
Tsare shi daga fushin.
Shiga fushinsa.
ya tsare shi daga fadawa cikin fushinsa. Akwai wata latifa da Imam Al-Qurtubi ya kawo, yana tafsirin wannan ayar sai ya kawo maganar hadisin da duk malamai kun kawo shi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Sai ce me hikimar ayyukan ibada suna nan da yawa, Allah ya yi maganar su, wasu a cikin Qur'ani, wasu kuma sun zo akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Amma me yasa aka zaɓi azumi? Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Sai ya ce azumi yana da abubuwa guda biyu wanda babu su a cikin sauran ibadu. Abu na farko, a daga cikin abin da yake wahalar da mutane akwai sha'awa. To sai Allah ya ce bar wannan sha'awar saboda ni, sai ka haƙura ka bari. Sai ya ce to wannan aikin nawa ne, saboda haka ni ne zan yi sakayya a kansa. Ya ce duk ayyukan ibada za ka samu akwai, yanzu kamar aikin haji, ai za ka kashe kuɗi, za ka wahala, amma za ka ci za ka sha.
Sosai. Haka ne.
Ko da an ce mutum ya ƙaurace wa iyalinsa, amma ba shi damar zai ci abinci, zai sha a iya lokacin da ake aikin haji. Babu wani guri da aka ce a lokacin aikin haji kada ka ci abinci ko ka sha abin sha. Amma a azumi sai aka ce maka waɗannan abubuwan duk gabaki ɗaya wanda za ka iya yi a waccan ibadar, amma wannan ibadar ba za ka yi ba. Shine ice daga cikin hikimar akwai barin abin da ake cewa da shi almalaz, abubuwa masu daɗi wanda ɗan adam yake munna da su, yake farin ciki da su, yake kuma son su, amma sai aka ce ya ajiye su. Sannan na biyu ice wani sirri ne, kamar yadda malam kai ishara, ice sirrun bainallahi wa abdihi, shi azumi.
Eh.
Tunda ai zan iya tashi bana yin azumi na samu irin ɗan man nan da ake shafa a leɓe,
Ai bitu-bitu da kai.
ko na zo ga mutane na dinga mashau mashau, na ce azumi nake, alhali ba azumi nake ba.
Ba azumi mutum yake.
Kuma zan iya shiga wani gurin in je in ci abinci na, kuma in fito in ce ina azumi. Saboda haka Allah kaɗai ake wannan ibadar, in ba za a yi dan Allah ba, ba za a iya yin ta ba. To saboda haka sai Allah maɗaukin sarki ya yi wannan alkawarin, ya ce idan har aka yi azumi ɗin za a samu taƙawa. Sannan a cikin ɓangare na farko na aya ta biyu, ayyaman ma'adudat ɗin nan, sun ce wannan usulubi ne na targhib, kwaɗaitarwa. Saboda kada kaga abin ya yi maka nauyi, ya maka wahala, ce ba fa jima za a yi ana wannan azumin ba. Watan Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara tarairayar bayansa. Wannan ibadar ku yi ta, ko da tana da wahala, amma lokacin kaɗan ne.
Kaɗan ne.
Kuma wannan shine zai fito mana da fiƙihun da ke cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake maganar lissa'imi farhata ne.
Farhata ne.
Tunda ai ka sha wahalar, amma kana yin buɗe baki sai ga tafiya wahalar ta tafi. Sannan kuma sai kuma farin ciki na ƙarshe wanda zai zo ya samu mutum idan ya gamu da Allah lokacin da za a ba da sakamako na yin azumi, wanda kaga hadisai sun nuna idan aka je lahira akwai ƙofar ma da ake ware masu azumi, su kaɗai ne za su shiga, wanda in suka gama shiga rufe ta ake, wanda bai samu wannan ma damar ba to ba zai iya shiga ta nan ba.
Sosai. Wallahi. Shiga ta nan.
To sannan sai abu na uku da yake cikin azumi, wannan kuma ana kawo shi ne a babin maƙasid na shi yin azumi ɗin. Shi wanda yake mara shi, wanda yake baya samun abinci, baya samun abin da yake buƙata a koda yaushe, wanda yake cikin ni'ima wani lokacin bai cika kallo su ba.
Sannan watakila ma inda ike rayuwa babu irin waɗannan mutanen wanda suke ɗasar wahala ta rashin samun abinci ko abin sha. To lokacin da aka wajabta masa yin azumi, aka ce ya azumi, komai cikin inuwar da yake ciki da cikin sanyin da yake ciki zai gane akwai matsala. To wannan matsalar da zai ji ya shiga cikinta za ta iya tunasar da shi cewa to akwai wasu irin ka wanda su a shekarar gabaki ɗaya ma kullum a cikin wannan wahalar suke. To ya za a yi? To a nan gurin sai kuma aljudu fi Ramadan sai ya shigo, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka tabbatar da cewar ajwadu ma yakunu fi Ramadan. In watan azumi ya zo, daman can mai baiwa ne, mai kyauta ne, amma idan azumi ya zo daɗa ƙarawa ike yi. Kuma wannan duk an yi ne daman don a daɗa koya mana mu ma idan watan azumi ya zo to kowa ya zamanto ya ɓalle su tansa. In wata lalita ce wacce aka kukkulle wasu abubuwa a ɓalle ta, ya kamata a zo a fito da abin da musamman ma a irin wannan yanayin da muke ciki, a fito mutane su gane cewar sun shiga wata ibada, kuma ibada ta yi tasiri a wajen musulmi, gashi har suna tausaya musu. A fito da abinci, a fito da ruwa, a fito da sutura, a fito da waye dai irin abubuwa dai na alheri wanda ake ta yi a cikin azumi, wanda zai nuna maka irin farin ciki da bayin Allah suke ciki. Wannan yake sa ma zaka ga wani zai ce ina ma dai a ci gaba da yin azumin nan.
Sosai.
Wata ɗaya ne, amma a cikin wata ɗayan nan mun ƙoshi, a cikin wata ɗayan nan mun samu ruwa, a cikin wata ɗayan nan mun samu sutura, a cikin wata ɗayan nan mun samu kuɗin ɓatarwa saboda zakka da mutane suke fitarwa. Sai mutum ya ta ƙara sha'awar yin azumin. To wannan duk yana daga cikin abin da za mu ƙara koya a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda malam kai magana akan shi kansa azumi ɗin da aka kirawo shi da saum ko asiyam, irin ma'anoninsa na lugha, ma'anoninsa na lugha ga baki ɗayansu in ka haɗa su za su iya shiga cikin ma'anarsa ta shari'a. Tunda in aka ce da kai kamar inni nazartu lirrahmani sauman, akwai ƙira'a shazza wacce suke cewa da ita ƙira'a ce ta tafsiri, inni nazartu lirrahmani sauman wa sumtan ko wa samtan.
Sauman.
Kaga nan za mu iya ɗaukan cewar azumi bayan al-imsak an shahawatayil farj wal batn, to sannan kuma akwai maganar tsare baki, kunne kamar yadda malam ka faɗa, rufe ido, sannan mutum ya san ma ina zai je ina ne ba zai je ba. Kuma za ka ga in an kama azumi wannan abin duk yakan yi tasiri. Duk waɗanda suke da gurare na ta'adi ko na ɓarna sai ga kasuwarsu ta mutu idan watan azumi ya kama.
Sosai.
Kuma wannan zai nuna mana abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewar idan watan azumi ya shigo sai a ɗaɗɗaura shaidanu, sannan kuma a rufe ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna. To wannan alherin da mutanen suke yi yana nuna cewar suna ƙara samun dama, suna ƙara samun kusanci da shiga aljanna, sannan kuma suna ƙara nesanta kansu da zuwa gurin sabo. Duk wanda yake yin abin da ba daidai ba idan watan azumi ya zo sai kaga ya taƙaita. Sannan wanda yake yin aikin kirki in watan azumi ya zo za ka ga ya ƙara.
Haka.
Sannan irin haɗuwa da ake wacce take sawa a ƙara samun kusancin juna. Akwai mutumin da ba za ka iya haɗa sahu da shi ba, ba ma zai yadda ba, ba ma za ka gan shi ba, amma za ku haɗu a sallar tarawih, za ku haɗu a magarba, za ku haɗu a isha. Wannan haɗuwa ɗin takan warware matsaloli da yawa na zamantakewa. Domin akwai wanda in ka zauna kusa da shi, ka kalli rigarsa, ka kalli taka, za ka ga ya dace ka ɗauko wata kai ma ka bashi ko da tsohuwa ce. Idan ka ji yanayin jikinsa, kai kuma ka ji turaren da ka fesa, za ka gane wannan mutumin yana buƙatar sabulu. Kaga duk wannan akwai harka ta warware matsaloli na zamantakewa. Ina ga lokaci ya cin mana, sai mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba sai mu sake duba wannan ayar da kuma ayoyin da za su biyo bayanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi sakayya da tukwici da gidan aljanna ga su malamai da suke ba da lokacinsu ake zuwa ake wannan tadabburi, da kuma shi kansa gidan talabijin ɗin da yake ta ƙoƙarin shirya wannan da kuma yaɗa shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات.
مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.